Ka da bala'i so ake gaskiya.
Mai ya faru da juna ne na ga amar suna kuka. Kukan daɗi.
Barcelona, wallahi mugun yaro. Ronaldo Messi, Messi mugun yaro wallahi. Ya kama ƙwallo sai cikin net kenan. Haka farin ciki.
Bismillah ya Allah. Allah ba ni basira. Mai waƙar soyayya. A gurin ƴan lobayya. Mun gode wa Allah ga amarsu tana ta nuna kuma girma. Mai ya faru da juna ne na ga amar suna Kukan daɗi.
Wa alaikum salam.
Angon ta Amina share.
Alhaji,
Barka da hutu.
Yawa, sannun ku da.
Yawwa.
Ai yanzu baka shirya ba? Na ma ko kana cikin mota ne.
Shirin mene?
A'a, Alhaji, ba kai ka ce za mu fita ba?
Oh. Ta gaskiya fa na gaji.
Ha?
Gaskiya na gaji.
Ni Nana. Me ya faru?
Na ce na gaji, ban zuwa ko ina.
Ko shigan mu bai maka ba ne?
A'a. Ga wannan.
Alhaji.
Haba, ga wannan kamar wanda za ta aure? Wannan za a gan ku zai yanzu a ce ba ku sa kayan mai kyau ba?
To me ya faru ka ce ba za ka je ba kuma? Ko mu ma laifi ne? Ko ma amarya na ne ta ma laifi?
Kai haƙuri, ya yi ma laifi, kai haƙuri.
Ko ita ne ta dan a ɗakin ta ka kwana jiya.
A'a. A'a, wani irin magana kenan?
Ban gane ba.
Alhaji, dan Allah kai haƙuri. In dai ita ne ta yi maka laifi, ka san ita ba ta zo na a wuri ɗaya, da Allah ka yafe ta.
Hadiza, ya za ki ce haka?
In kuma ita ba za ta je ba.
Ba daga
Mu mu tafi.
A'a, kuma shiru.
To, Alhaji.
Kuma shiru. Ba na son wahala ba. Ba na son wahala, shi yasa na ba ɗakin nan na zo na zo cikin falon na zo na. Haba. Maganan ku ci ake cewa?
To, ka yi haƙuri Alhaji.
Kai haƙuri.
To me ya faru?
Maganan ku ci ake cewa?
To ka yi haƙuri.
Haba.
Kai haƙuri Alhaji.
Ka yafe mana.
Bari in maku tambaya. Kuna ji na ko? To yanzu in muka kama hanyar ko? Muna tahiya. Ko ma a ce ma a bar mota, ba za a je da mota ba. A je da ƙafa. Kuna fahimta ko? To, mu ku ƙannin ko muna tahiya, ya za a kira ni?
Alo.
A'a, tsaya ina magana.
Alhaji.
Alhaji.
Kana ban mamaki fa.
Alhaji Abdullahi mana.
Mamaki?
Yi wallahi.
To ne ɗan mamaki nake ba.
A'a. Me za a kira ku?
A'a.
Me za a kira ka?
Yi.
Mai gidanmu mana.
Oyo Allah, sabarin ya miki. In muka kama hanyar ko? In muka kama hanya yanzu muna tahiya. To wanne irin wani suna za a kira ni? Za a ce ni kakanku ne? Ko kuwa ni baban naku ne? Ko kuwa ban sani ba, ko ɗanwan naku ne?
Me ya faru? Mijina.
Mijinmu ai.
Oh.
Me ya faru?
Da har yanzu duk maganan da nake, abin da nake faɗi ba ku fahimta ba?
Ban fahimta ba.
Ni ban gane ba gaskiya.
Allah akbar.
Haba Abdullahi.
Ba ku ganin da kuka zanna?
A'a.
Wani irin zama?
Wai ban fita sosai ba ne?
Ko mu je mu canja kaya ne? Ba ka san wannan?
Ai.
Kuna da idanu amma ba ku gani.
La ilaha illallah Muhammadu
Haba Alhaji, kalan ka kenan fa. Shi yasa na san ruwan
Maganan kala ake cewa? Kun zauna a cikin ɗaki ɗin nan, kun zauna a gida kamar buhun masara ko buhun
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Haka ne aure ko?
Wasallam. Abdullahi.
A'a, sai a bari magana ba. Don abin yana kan zuciya da tuntuni. Haka ne aure ko? Don ina da kuɗi, ga abinci a gida, ga komin sha, ga komin ci.
Ta.
Za ku ci komai, za ku sha komai, kuna ta tara jiki, kuna tadda jiki ga kun habba. Kuna karan jiki kullum.
Haba Abdullahi mijina. Ya kana magana haka?
Kuma kuna so ku fita Tare?
Ya kana magana haka? Wannan kalmomin da kake faɗa mun, ni ba na jin daɗin
Sai ki gaya min kalman da zan iya.
Haba Alhaji.
Ka ce mun ni na muna zama a gida, mun girma kamar buhun masara. Haba Abdullahi.
To yanzu
Ya ba za mu haɗa jiki ba?
Yanzu
Muna aihuwa mace, na san cewa tsiririyar mace kake so.
Tabba.
Ni na sani, amma cewa abin da ya kama cewa muna jikin nan, mun auka aure mu. Kana ba mu abinci, muna cin abinci, muna sha, muna ci, ko wani abubuwan da muna so kana ba mu. Ba mu da damuwa. Na ce zan je, ni na da digiri ɗina. Na yi mass communication a Zaria.
In ke In ke mass communication, ba ke fitness ba ne?
Na ce.
A'a.
Da san akwai abin da ake ce fitness a communication.
Alhaji, yanzu da ka ce ni da yanke nike haka, ni ban yi fitness ba? Ba ni da kyau haka? In mutum ya gani haka kyakkyawa, ba ni da kyau haka?
Talla.
Ko ina da jiki, jikina ya yi wani jabe-jabe ne? A gaskiya Alhaji, ni ban so.
Ga ki
Kana fata mun rai, gaskiya ban so.
Ga ki kaman buhu wake.
La ilaha illallah. Alhaji, da ka aure ni, ka gani mana, yarinya ta yi kyau. Gani, ina tafiya yanzu mutane za su ringa ce, "Wayyo Allah, ga matan Abdullahi, ga su nan kyakkyawa da su." Kaga, kaga, kaga kala, kaga kala na yana ta kyalli.
Ban maganan kala ke cewa ba.
Haba. Jiki.
Kun tara jiki.
duwa Kwanciyar hankali ne, kai ne ka ba mu kwanciyar hankali.
Bari ki hau wani abu fa. Kusan Dangote ko? Dangote abokina ne. Kuma akwai ni bari bai ko sunan shi Femi Otedola. Femi Otedola is my friend. Abokina ne. In kuka ga matan wayannan da nake magana, wallahi ga su nan tsiririya. Lekwa ake ci.
Lekwa.
Kun zo kina kun tara jiki, kun haba.
Alhaji, bari in gaya maka.
Ban zo akwai ina.
Alhaji, bari in gaya maka. Ko mun kara jiki ko ba mu kara jiki ba, in dai muna baka abu da zuciyarka yake so, mun sa maka kaya, mun fito fes fes. Wai zai ga mu aka zai ce wai ba mu ba wai ah.
Ba kaza ma kowa, everything yana yin kyau. Yana yin kyau. In ka zo yanzu ka ce to ki buɗe ɗakin ki, na buɗe maka, za ka shiga, ba za ka ji wani wari ba. In ma na ce a'a, za ka ce a'a, ki zo mana. Ko ba haka ba, Alhaji? Haba mijina, mijina, saurara.
Maganan ɗaki ake
Mijina, ai jiki.
Ah, kin san ɗakin da kike magana ko in kin kiba, in kin tada jiki abin.
Alhaji, Alhaji, Alhaji mijina.
in ke sai magana ba. To, bari in gaya muku wani abu. Kuna ji na ko? Gaskiya zan jan aure wata. Abin da zan yi kenan. Kun zauna a cikin gida na kamar buhun masara, kai kuma kin zauna kamar buhu wake. Gaskiya zan kawo wata a nan gidan. Na faɗi muku.
Ah, ina! Ashe za a yi bro ba a gidan nan.
Ko?
Za a yi bro ba a gidan nan.
To, a ci gaba.
Lallai kam.
Alhaji, ni kan wannan ba zan yadda ba.
Ba za ki yarda ba ko?
Ba zan yadda ba.
Allah, za ki ga.
Mu biyu na gane halinta, ita ma ta gane halina.
Za ki ga tsiririyar yara da gidan.
Ka ga Alhaji, Bari in gaya maka, yanzu muna baka kwanciyar hankali, mu biyu mun gane halin juna.
Wallahi zan yi sati 3 ban zo nan gidan ba. Gaskiya.
In dai so ne, muna nuna maka so, muna nuna ma yaranka so.
Maganar su ake cewa ba.
Yanzu watan da za ka kawo siririya, ka san ko in ta zo gobe za ta zama katoto haka?
A ina?
Za ta ma fi mu, ba za ta yi shape ba, ba komai.
Aje, aje.
Ita ba za ta dinga ci abinci kamar da kuke ci ba.
Lallai kam.
To, salamu alaikum mutane na gida. To, mun kawo muku ne yau, mijinmu ya ce mun yi jiki da yawa. Mutane na gida, me za mu yi? Ya ce in ba mu rage jiki ba, zai ɗauka mata na uku. Amma mu ba mu son mijinmu ya ɗauki mata na uku. Mutanenmu a gida, me za mu yi?
Na zo daga Taraba State, Takum Local Government.
Sunana Musbahu Shaibu Gurbin Kankara.
In mai gidana mai kyama ne, yadda na gan shi na aure shi har da hankuri na zauna na aure shi, zan dinga in ba shi shawara ya dinga yin jikin shi da tsafta. In ba haka ba, yadda yake yin jikin shi na, in ya haihu yara, kar yaran su zo su bi datti yadda yana yin datti. Zan dinga ba shi shawara ya dinga tsafta, ya dinga kula da jikin shi, in gyara shi yadda zai zama wanda ba zai yi dattin jiki ba. In nuna mishi yadda za ana yin tsafta jiki, ko wanda bai gane wanda zai iya ya yi ba, zan nuna mishi yadda zai dinga ya yi, yadda ka yi wannan ya kamata ka yi shine zaka jikinka zai zauna tsafta, ka yi wannan jikinka zai zauna tsafta, ka yi wannan jikinka zai zauna tsafta. Idan na dinga bin maigidana haka, dole zai kwayo kuma ya zama mai tsafta.
Ana magana ne akan cewa kamar ni yanzu idan na auri mata mai ƙaramin jiki haka, kuma ina son cewa matata mai ƙaramin jiki ne. To bayan na aure ta ina da kuɗi, ta ci kuɗi sai ta yi girma. Kuma ni ba ni ra'ayin girman nan saboda na fi son mai ƙaramin jiki. To akwai hanyoyi waɗanda ina tunanin in aka bi su ana iya samun cewa jikin nata ya koma ƙarami. Koko in ba zai koma ba, ina iya neman wata wadda na tabbatar da kaman jikin nata ba zai taɓa girma ba haka. Saboda shi ra'ayi, idan kana ra'ayin abi, to kana ra'ayin shi ne, saboda abun ba zai taɓa hita zuciyarka ba. Kaman mata, idan ka auri matarka, to za ka riƙe ta ne matsayin zama na ƙarshe wanda ba ku iya rabuwa sai dai in matsala ta samu. To kuma ba a fatan matsala game da irin wannan al'amari na aure. To ni a ganina akwai hanyoyi na likitoci waɗanda suke ba da magunguna, in jikinka ya yi girma kana iya ragewa, in kuma kana ƙarami kana iya neman magani ka girma. Shine ni a ganina, in ba na son cewa matata ta zamo mai girman jiki, ina iya zuwa gurin likitoci su bani hanyoyi waɗanda zan bi don jikin nata ya dawo yadda ya kamata. Ina fatan an gane.
To, mai gida, ga wani kuma da a cikin wasanmu Al'amuran Iyali. To, matsalar da yake gabanmu yau mai dariya ne. Kai mai gida, ka ce matanka ga ta nan ta yi kiba kuma ga ta nan ba ta da, ta canza daga lokacin da ka aure ta zuwa nan. Amma ka tambayi kanka, kai ma ba ka canza ba? Kai ma ka canza ai. Yanzu ga ka nan kana da ɗan abin da farin gemu, ka ce baka canza ba? Ba ka canza kai kuma. Amma ka duba da kyau, lokacin da ka aure ta ba ta da yara, amma yanzu tana da yara, dole cikin ɗaya ɗan kara, dole ita ma ta ɗan kara kiba don tana ba da nono. In tana ba da mama, in tana ba yara nono, dole, dole, dole a ce za ta ɗan kara kiba. Ka duba da kyau mai gida, kar ka ce saboda wannan ne za ka je ka aure wata, ba bai yiwa. Ba a sake aure akan saboda wannan, a'a. Kar ka yi da wannan, don in ka je ka aure wata, ita ma ɗin za ta yi kiba. To za ka aure mata guda 20 kenan. In dai akan wannan da kake dubawa, za ka aure mata guda 20. Amma ka duba wani abu, ni dai na san a ganina mata za su iya su kiba, amma fuskansu bai canzawa. Fuskan mata bai canzawa. Sai dai sun tsufa, irin tsufan da za ka sai wannan ta yi tsufa. Amma dai Allah ya ce in ka aure mace, lokacin da kuna a samari, kuna soyayya, kun aure, to ya kai ka san ta yi kiba? In ba ka kalle kalle ka dinga kallon waɗansu mata, ya ka san ta yi kiba? Ka duba matanka, za ku girma tare. In kun girma tare ba za ka samu wannan matsalan ba.
Matanmu, ba wai alkalin ya ce wai mijinki ya duba ki da kyau saboda kin yi yara, a'a. Ba kiba kawai ake dubawa. Akwai wasu mata kazaman tsiya ne su. Kuna abu kaman yara. Duka komai da kika gani za ki ci. Ki duba da kyau. Akwai mata waje fa wanda suke neman mijinki. Su ma suna neman wanda za su ce mijina ne. Ba su samun damuwa ko ma su a ce su ne abin nan, mata na huɗu. Ba su damuwan nan. Ki duba da kyau. Ki duba kanki da kyau. Kar ki sa in kin shigo ɗaki, ɗaki na wari. In mijinki zai kwance da ke ko ina yana wari. Ki duba da kyau. Kafafuwanki ba ki wankewa. Sumanki ba ki wankewa. Ki tambayi kanki, haka ne mijina ya gani? Kuma kin tsaya kina ta kiba, kina ta kiba, kina ta cin abinci, kina kiba. Ba komai ba ne za ki dinga ci. Ki duba, ki yi ƙoƙari a ce yadda kike haka, ki yi ƙoƙarin Allah ya yarda, ki dinga sa kanki kina ƙyalli, mijinki ya ganki, ya ce, "Kai, Hadiza, ai ke ce na aure ran na yi." In ya ganki ya gan kamar jiya ne ya aure ki. A dinga duba wannan. Amma mai gida, kar ka ɗauka wata mata saboda matanka ta yi kiba. Kar ka yi wannan. Dan kai, ka san abin da Bature suna kiran regret. Za ka yi regretting ɗin shi sosai. Ka je ka ɗauka wata mata saboda matanka ta yi kiba. Ka kawo ma kanka wahala kenan fa. Dan wanda ka ɗauka ita ma za ta yi kiba. Nan da gobe za ta yi kiba. In ta haihu ita ma za ta yi kiba. To mu duba shi da kyau. Wannan ba dalilin da mutum zai je ya ɗauka wata mata ba. Amma mata, kar mu ba mai gidanmu, kar mu ba shi abin da zai gani ya ce zai ɗauka wata mata. Kiba ba matsala ba ne. Kowa zai kiba. Akwai shekarun da mutum da zai kai, kuma ya ci kuma bai ci ba, zai ƙara jiki. Wannan yana nan, kuma kin ci ko ba ki ci ba, za ki ƙara jiki. Amma ba ce wai kawai ki dinga ci, ki dinga cin komai, kina ƙara jiki. In mijinki ya buɗe miki jiki, ya ga kamfanki ba ki ma wankin kayanki. Komai datti datti ne. Ya bai da kyau. Ki duba kanki da kyau. Shawarar mu kenan, al'amarin iyali. Ni ne alkalin ku yanzu. Na ce to, za mu sake saduwa sati mai zuwa. To, sai mun zo kenan. Gode ma Allah.
Alhaji, gaskiya ka bani mamaki. Lokacin da ka zo shagon mamana, ka ce wai kana bala'in sona. Kuma ka ce min wai ko me da ya faru a nan duniya ba za ka sake ni ba. Yanzu ka ce wai na kara jiki, kana so ka sake ni. Alhaji, ashe da ba ka so na, kawai ka kawo ni nan gida ne kawai ka sa ni kamar fure. Ba soyayya tsakanin ni da kai. Ka ce min wai na yi kiba kamar buhun masara. Ni, yanzu ka ce wai za ka yi wani aure? Ka sake ni. Wai saboda na kara jiki. Na kara jiki ba ni da kyau ne, ko ban sa maka kaya da kana so ka yi?
Hadiza.
Ko ban baka abinci da ya kamata in baka ba?
Hadiza.
Wai zai gani a yanzu da cewa.
Hadiza, haba. Wannan ya isa, ya isa. Kina ji ko? Wannan ya isa. Ba ki zo ba? Zo nan.
Na ce ka zauna.
Na gaskiya ka bani.
Baki?
Kama ka ce
gaskiya ban yin barki. Haba. Me ke damun ki ne? Me ke damun ki ne? Ki haƙuri ko? Hadiza, ki haƙuri. Gaskiya ina son ku. Ina bala'in son ku. To, jama'a gida ba da ku nake magana. Maganin soyayya ake faɗi. Da kuka samu matanku daga fari kun ce mata ina son ki, ina son ki, in ba ki ba sai rijiya. Don matan naku ya ƙara jiki yanzu kun ce kuma ba maganin soyayya. Ba haka ba ne. Muna son zaman lafiya, dole mu san matanmu. Kai kuma ka ce ma matanka kere je ko shago ne, kare sadda komai, dole ya ƙara jiki mana. Ƙarin jiki ma ba wani abun ba ne. Abin da muke faɗi maganin soyayya ne. Yawwa. To Hadiza, amarya da uwar gida. Bari in je in sa kaya ne, zan je in sa babban riga ne.